Sadaka kai za ka samu ladar wannan. To sai ya ce, sannan kuma dai ka yi kyakkyawar magana shi ma kamar sadaka ne. Ka zamo duk lokacin da kake tare da jama'a kana gaya musu magana mai kyau, kana musu nasiha, kana musu wa'azi, kana faɗakar da su, kana ba su shawara mai kyau, wato kana sanar da su abin da zai amfane su a rayuwarsu. To wannan ma sadaka ce. Duk abin da ka yi za ka samu ladan wannan abun na kyautata hulɗa tsakaninka da mutane, kana gaya musu abin da yake mai kyau ne wanda ya dace da shari'a. Kenan ka ba su shawara mai kyau, ka sanar da su abin da zai amfane su a rayuwarsu. To wannan ma sadaka ne. Shine ya ce duk wata wato kyakkyawan magana da za ka yi shi ma kamar ka yi sadaka, za a baka lada. Sai ya ce haka dai rayuwar take, wato haka dai rayuwar tana ta tafiya, kuma damarmaki suna ta ƙaruwa a rayuwar, wato a rayuwar mutane. Kuma kowane irin mutum, wato kowane irin mutum da irin damar da Allah ya bashi a rayuwar shi. Domin hakan sai kowannenmu, wato sai kowannenmu ya yi ƙoƙarin wato ribantar damar da Allah ya bashi a rayuwar shi, ya ribance ta dukkaninta ko ya ribanci wani ɓangare daga cikinta. Amma dai ko kusa kada ka yi wasa da damar da wato Allah ya baka a rayuwarka kenan. Duk wata dama da Allah ya baka ta yin wani abu da kake da damar yi, a maganance ne, a aikace ne, to kai ƙoƙarin amfani da wannan damar ka samu lada a wannan. Kar ka bari dama ta zo ta wuce maka ba tare da ka amfana da ita ba. A ɓangaren wato magana ne, a ɓangaren aiki ne, kowane irin abu ne ka ƙoƙarin yin shi domin ka amfana kai, ka amfana da 'yan uwanka musulmi. To shine ya ce kowane irin mutum ɗan adam da damar da Allah ba shi a rayuwar shi. Da haka sai mu yi ƙoƙarin amfani da damarmakin da Allah ya ba mu, mu yi amfani da ita duka ko kuma mu yi amfani da wani ɓangare nata, ko da kaɗan daga cikin wata dama da za ka iya samu kai wani abu, to kai wata dama ka samu yin wani abu a wannan damar da kake ta amfana da 'yan uwanka musulmi kenan. To shine yake cewa wato kowa da damar da Allah ba shi a rayuwar shi kenan. Sannan yake cewa amma dai ko kusa kada ka yi wasa da damar da Allah baka a rayuwarka, kamar yadda masu karin magana suke faɗa suna cewa idan har ka yi amfani da damarka, wato za ka dama. Idan ka yi amfani da dama za ka dama. Kenan duk wanda ya amfani da damar shi to zai dama kenan, wato da wannan damar da ya samu zai sarrafa ya abin da ya dace a ciki kenan. To shine in ka amfani da damar ka za ka dama kenan. Ya ce domin ita damar mutum so ɗaya yake samunta a rayuwa, tana yiwuwa kuma ita ce damarka da za ta canza rayuwarka ta duniya har ma da ta lahira, amma sai baka yi amfani da ita ba har ta zo ta wuce kana kallo, gashi ba za ta dawo ba. Idan kai wato gashi kuma ba za ta dawo ba. Tana yiwuwa ka samu ta dama ta yin wani abu wani lokaci da kake dama yin wani abu, sai kai sakaci, kai wasa da dama, sai ta wuce. Misali yanzu a ce mutum, a ce ɗalibi ne misali, yana karatu, an sashi makaranta, yana matashi, a madadin ya tsaya karatu sai ta yi ta wasu wasanni, hankalin shi ɗauko da wasu abubuwa ko na wasanni ko na shagala da sauransu, bai mai da hankalin shi ya karatu ba. Sai a ce yana tare da abokan shi suna zuwa makaranta, shi sai ƙi zuwa. Aka ɗauki lokaci suna karatu shi ba shi, haka dai haka dai har suka girma. Sai aka zo su suka yi karatu, suka ci riba karatunsu har suka samu wato sakamako, shi kuma sai wasa da damar shi bai yi karatu ba. Yanzu kawo ba za a maido shi yaro ya dawo ya karatu ba, amma su abokan shi za su zo su samu takardunsu na karatu har su zo su kama aiki. Suna kallo yana kallo, sun zama ma'aikata, sun zama kaza cikin rayuwa, sun ci gaba. Shi kuma gashi nan ya dawo ya zama wani iri, bai yi karatun ba kuma bai wani aikin na daban ba. To kaga damar shi ta kasancewa ya karatu bai yi ba, kaga yanzu ta kubce, ba za a dawo da shi yanzu kuma ta sake maimaita ba kenan. To haka duk wasu lamura suke kasancewa. Shi yasa wato yake cewa ka dama da damar ka kamin kai, idan baka yi amfani da ita ba to ba za ka dama ba kenan. In ka dama da damar ka wato za ta amfane ka kenan. To shine misali akai kenan. Yanzu wato mutum ya ƙoƙara amfani da damar da Allah ba shi a rayuwar shi domin amfana kuma ya amfanar da 'yan uwan shi musulmi. To ya ce duk wanda ya samu dama bai amfani da ita ba, to tana yawa wata dama.